Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu akan wannan karatu da muke a wannan makaranta, insha Allahu yau ma mun ƙara zuwa da wasu fa'idodi masu amfani ga wanda ya ji ya amfana kuma ya tsaya ya lura da yadda aka yi bayanin. Da farko dama wannan ɗali'in da ya kama, ya kama ne a taƙaice a ce misali munzular bazara ta kama. To bazara ta yi kwanakai da kamawa a taƙaice. To sannan kuma ɗali'in da yake kai a yanzu ɗali'i ne wanda yake nari ne, kuma nari wanda yake tafiya a cikin ɗabi'a wanda muke rarraba su huɗu, mu ce bazara, mu ce damuna, mu ce kaka, mu ce ɗari. To wannan harufa na nari ne muke ciki yanzu. Masu wannan suna kamar a ce ai Awwalu, kamar a ce irin su Hadi, irin su a ce Ɗahiru, irin su kamar a ce Muhammad ko Mamuda, irin waɗannan sunayen. To lalle kowanne suna daga cikin waɗannan sunaye idan suna yawaita istighfari, lalle musamman kamar ma inda hali ya kai dubu dubu, daga nan har zuwa nan da wuraren wata 4 zuwa 3, har damuna ta ɗan shiga ciki ta yi zurfi, insha Allahu masu sunayen nan lokacin samun su yayi. Musamman istighfarin a ce ba masu kasala ba ne, za su dinga tsayawa suna yin shi sosai. To lalle masu waɗanda sunansu ya fara da waɗannan harufan alifi, ha babba, ɗamul hannu, munjaye, akwai sauran ƙarishen za mu kawo su. To lalle ba wani abu ake karantawa ba, ana yawaita istighfari ne. Lalle in so samu ya kai 1000. Sannan akwai ɗan tsokaci dangane da wasu mutane maƙiya Allah da suke ta faman a yaɗa ɓarna, farfaganda a cikin al'umma. Da farko kuma duk sanda suka ji suka ɗauko maganar da tafi ƙarfinsu, za ka ji suna cewa su ba suna nufi akan manzon Allah ba ne. Kuma waɗannan mutane tun manzon Allah yana nan, lalle Allah ya tabbatar masa da cewa mutane ne waɗanda Allah baya ansa komai daga gare su. Dama shi munafiki yana cikin musulmi ne, amma kullum zagon ƙasa yake musu. In za a je yaƙi ba za shi ba kuma ya hana a je. In za a yi wani abu da ya kama da musulunci ya ce bai kamata ba. Waɗannan mutane sun fita daga cikin Bani Umayya ne. Sannan sun taɓa yin masallaci ko a lokacin manzon Allah. Manzon Allah ya yi bishara da an rushe wannan masallaci. Sannan kuma iri-irin ɓarɓahinsu ne har yanzu suke damunmu. Su ne Alƙur'ani ya ce mana su ne allazina ittakazu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. In aradana illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakazibun. Amma na jawo aya ba daidai ba, ku gyara mun. Saboda haka su ne mutanen da Allah ya ce dama suna farfaganda cikin masallatai, suna raba kawunan mutane da musulunci da musulmi. To yau duk abin ya fi ƙarfin saukar wannan ayan. Yanzu ya fi ƙarfin malamai, ya fi ƙarfin sahabbai, ya fi ƙarfin waliyai, ya fi ƙarfin annabi kanshi, yanzu shi ake taɓawa. To ina mai tabbata muku lokaci ya yi matasa da za mu fito. Wannan gwamnati ba ta Allah ba ce ba. Dan an taɓa mutuncin manzon Allah, in ba mutuncin ta aka taɓa ba, ba abin da ya dame ta da mutane. Waɗannan mutanen su kuma aikinsu tun daga lokacin manzon Allah, duk wani wanda zai fito da hanyar annabi ta gaskiya sai sun yanka shi ko su soke shi ko su tsire shi. Amma in ba haka ba, me ya kai ɗan musulmi da kwatanta wani abu na manzon Allah? Yanzu ko ubanka ku zo masallaci da shi, yana gabanka, yana tuɓa takalmansa zai shiga ciki, kan ka tuɓa naka wani ya kwashi nashi ya watsar. Me ya maka, me yawa ubanka a nan, me yawa mahaifinka? Saboda haka mu kan annabi wallahi muna nan mun doge, babu wani ɗan iska da za mu bar shi ya dinga taɓa mutuncin manzon Allah. Saboda haka za mu kafa kwamiti wanda in ba ku daina dan Allah ba, wallahi za ku daina dan tsiya. Duk wanda ya hau mumbari ya taɓa kima gidan manzon Allah, wallahi za mu rushe mumbarin shi, ko ya fito mu dinga jifan shi. Wallahi annabi ya mana komi. Kai wai da kake neman nasi, wai a kawo ma nasin da manzon Allah, wai za ka danganta wani abu na manzon Allah. Yanzu ka duba fa jama'an annabi Nuhu, nasiha ya musu suka ƙi fa, ya roƙi Allah, Allah ya hallaka su saboda sun ƙi shi. Ya ce inni da auta qaumi lailan wa naharan, ya Allah falam yaziduhum du'a'i illa firara. Ka duba daga ƙarshe yana cewa dillu ibadaka wala yalidu illa fajaran kaffara. Daga ogan naku kuka kama taɓa mutuncin manzon Allah. In dai za a ce a je kotu, dama kotu ba ta musulunci ba ce, za ta ba wa mutum fawa. To matasa, ina mai tabbatar muku gangami za mu yi mu zama wa inna jundana lahumul galibu. Mu akan manzon Allah ba ma jin tsoron mai tsoro.
Kuma muna nan zuciyarmu ta tsayu, wala ya kafu na lauma tala'i. Tunda duk wata magana ba za ta fishe ku ba. Yanzu ko da Allah yake cewa wa ka'ayyin min nabi'in qutil, da yawa annabawan Allah sun yi wa'azi an kashe su. Misali, zaka iya lissafa da waye da waye da wannan annabi da wannan annabi aka kashe? Kamar yadda Qur'ani ya ba mu kisa yadda aka kashe Fir'aunan Annabi Musa da sauran jama'a, zaka iya lissafa mana sauran annabawa? To ai duk wata falala da Allah zai faɗa akan manzon Allah, wacce ce kake so ya baka wanda ya wuce Allah da kansa ya ce kar ka bi shi sai ka bi annabi? Sannan kuma ya ce duk abin da ka faɗa annabi ni na faɗa. To me kuma kake so a baka wanda ya wuce wannan akan manzon Allah? Annabi ya ce mana rabbana la tuwakizna in nasi'ina aw kadana. Ya ce rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa afu anna wa afu anna wa ghfir lana. Manzon Allah duk wannan gafarar da ya roƙan maka, wai kai yanzu ka yi ka fito wai har da wani ba za ku janye ba. To za ku janye dan duka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu fara kashe mutane akan manzon Allah. Saboda haka za mu dakata a nan. Allah ya ba mu sa'a. Waɗannan mutane Allah ya karya su da ƙarfinsa. Allah ya taimake mu.